Kakan Ammani wanda suka je suka same shi yana haƙar 'yan mata bayan tafiyarsa Ammani ya shiga tashin hankali sosai sakamakon ganin nashi da suka yi. Shi yasa dabara ta faɗo masa ya garkuwa da ɗan na Ammani domin ya samu damar shawo kanta cikin sauƙi. Namban ɗan shi Nura ya kira bayan sun gaisa ne ce, "Nura, ga kuɗi nan zan sa a sa maka account. Ba komai nake so ba sai dai ka sai da gidanmu ka bar Kano ka dawo Kaduna. Ka nemi gida ka dawo nan cikin satin nan domin Ammani ta faɗa min dangin uban ɗanta so suke su kashe mata shi ta hanyar makirci. Don haka kar ka sake kowa ya san inda zaka koma sai ni kaɗai. Ko fita za ku yi ku dinga rufe fuskokinku, nima muna nan tafe sati 2 masu zuwa. Ka kula, zan sa miliyan 300, ka yi sauri," cewar kakan nata a ƙoƙarin shi na ɗana tarko da ita, wanda ya sa dole in yi haka amma na za ta kawo masa kanta ya samu ya haƙe ta ta baya domin cikan muradinsa. Sannan in ya yi amfani da haka ya san ba za su je Najeriya su tona masa asirin da ya jima yana ɓoyewa ba. Nura jin za a bashi kuɗi masu yawa ya sa ya shiga murna da jin daɗi, wanda a daren ya fara tallan gidan shi cikin farashi mai sauƙi don a yi saurin siya. Kamar wasa cikin abin da bai wuce kwana 5 ba har an yi an gama sun sai da nasu gidan sun siya a Kaduna sun tare a can tare da iyalinsu. Nura bai zargi mahaifinsa da mummunan zato ba, shi yasa komai kamar yadda ya buƙata tunda ya ce yaron ɗan Ammani ne. Dadi tun a airport da Zara ta zo tarban shi ya san tabbas ta yi kewan shi, don tunda ta dafe shi ta kasa sakin shi sai kukan murnan ganin shi take, ko ta abbanta ba ta yi ba. Abba daman ya sa direban shi ya zo ya ɗauke shi ya musu sallama kawai ya wuce motarsa suka wuce. Dadi ɗauke da Zara suka shiga tasu motar su ma suka wuce gida. Ko da suka shiga gidan falon Dadi ya yi mamakin ganin yadda ta ƙawata ko ina na gidan da balloons da furanni da cards na soyayya, shi ya fi komai burge shi. "Na gode gimbiyata da soyayya ki gare ni, tabbas na fi kowa dacewar mata 'yar aljanna. Allah ya miki albarka," cewar Dadi yana rungume ta. "Na fi kowa dacewa da miji Dadi, sabida haka komi ne maka ba faɗuwa ba ce. Baby ka cancanta," cewar Zara tana kankame shi. Ɗaukan ta yana faɗin, "Na yi missing wankan baby na, mu je ta yi min wanka ta bani abinci da na jima ban ci ba." Dariya take suna sumbatar bakin shi har suka shiga toilet. Tun a toilet ɗin Dadi ƙarfin hali kawai yake, amma Hajiya babbar shi ta tashi ƙam kamar za ta fashe. Ita kanta Zara dauriya ce amma ta ƙosa ta ji mijin nata a mararta. Dadi bai iya bari sun gama wanka ba ya sunkuto ta suka da ɗaki dan shi bai yarda da sex a toilet ba. Tsotsan juna suke kamar mayunwata da suka jima ba abinci. Zara ƙara maƙala Dadi take tana wasa da Hajiya babbarsa game da masa wani ɗan kuka. A tsaye suke Dadi ya ɗaga mata ya zira mata Hajiya babbarsa ya fara zunkuɗa ta. Sun jima a haka kamun suka yada zango a gado. Dadi tun yana sa ran zai iya barinta akan lokaci ya ji ba zai iya ba don wani irin daɗi yake ji, sai da ya ga ta galabaita sannan ya ƙyale ta suka sake komawa wanka. Suna fitowa suka shirya, inda a nan ne Dadi ya fahimci ta yi weak da yawa. Tallabo ta ya ce, "Baby, me ke faruwa ne? Na ga baki da kuzari," ciwon Dadi cikin kula. "Dadi, kafin ka tafi UK ka bani ajiyan baby, so shine yake wahalar da ni tun da ka zunguro shi," cewar Zara tana murmushi game da kwantar da kanta a jikin shi. Wani farin ciki ne ya ziyarci zuciyar Dadi, ya sa hannu ya rungume ta yana yi wa Allah godiya bisa ni'imar da ya masa. Abinci suka je suka ci sannan suka yada zango a falo. Dadi na tattalin Zarar shi da yake ji da ita kamar tsoka ɗaya a miya. Ammani da Dr. Musa ƙarfe 12 na rana suka sauka a airport, inda Doctor ya fita ƙosawa su isa Kano don su ɗauko ɗansu. Daga Abuja wani jirgi suka hau zuwa Kano. Suna sauka ya musu bot zuwa adres ɗin da Ammani ta faɗa mishi. Sun cika da mamaki lokacin da suka ga gidan ya koma fili an rushe shi. Babu wata alama da ke nuna gida ne a halin yanzu. Hankali tashi Ammani ta duba doctor ta ce, "Nan ne fa gidan amma na ga ya koma fili. Me ke faruwa? Calm down. Kira namban Nura mu ji inda suka koma," ciwon doctor cikin sigar kwantar da hankali. Hannunta na rawa ta kira namban, sai dai sam aka ce mata namban ba ta aiki a halin yanzu. Shiru Dr. Musa yana dogon tunani na son sanin ainihin abin da ke shirin faruwa. "Amma na shiga maƙota ki ji ko sun san inda suka koma," ciwon doctor. Jiki a saɓule ta shiga maƙwabtan gidan, bayan sun gaisa ta tambaye su inda su Nura suka koma, wanda ɗaya daga cikinsu ta ba su amsa ana zaune rana tsaka suka tashi don ko kayansu ma rabawa 'yan anguwa suka yi suka tafi ba tare da sun bar kowa ya san inda suka koma ba. Tuni hawaye suka fara cin karo a fuska amma tana haɗa hanya ta fita gurin doctor. Da sauri ya tarbe ta don jin me aka faɗa mata. "Abba, kamar fa sun gudu da yaro na ne saboda kowa ya ce bai san inda suka koma ba."
Cewar Ammani muryar tana rawa. In ma haka ta faru ba zan yi musu ba saboda mugun halin su ya kai su iya aikata haka, sai dai ina so ki sa Allah a ranki, insha Allahu ɗanmu zai dawo gare mu cikin ƙoshin lafiya, ciwon doctor. Amma Abba, taya zai dawo bayan ba mu san inda suka tafi da shi ba? Ni tsoro na kar su halaka shi Abba, cewar Ammani cikin kuka. Ubangijin da ya ba mu shi ba tare da yin shawara da mu ba shi zai tsara kayansa. Shiga mota mu je airport mu samu jirgin yamma zuwa Abuja, ciwon Abba yana janta zuwa mota. Ita dai Ammani zuciyarta nauyi take mata, ta kasa jin daɗin rayuwarta saboda tarin tambayoyin da ke kanta kuma take son Abba ya amsa mata. Dokta shi yake ta kwantar mata da hankali da maganganu masu daɗi har suka isa Abuja. Sun isa gidansu da daddare, amma Ammani ta ƙi barin doktorin tsawa, inda ta sa Daru sai ya sanar da ita wace ce ita, in ba haka ba sai ta kashe kanta. Jan ta gefen kujera ya zaunar da ita, sannan ya miƙe tsaye ya je bakin windo yana kallon parking space ɗin gidan ya fara bata labari kamar haka. Tawa Nijar. Mahaifiyarki 'yar asalin wannan garin ce a can jamhuriyar Nijar. Sunanta Jamila. Mahaifinki sunansa Kabir, ɗan asalin jihar Katsina a can Daura. Sun haɗu ne yayin da mahaifinki ya je garin su Jamila siyan dabbobi, kasancewa sana'arsa sai da dabbobi. Sun shaƙu da juna sosai. A ɗan ƙaramin lokaci iyaye suka shiga ciki aka ba shi aurenta ya kawo ta Daura. Ni da shi sa'anni ne, duk da kasancewar shi ƙani ga mahaifiyata. Akwai shaƙuwa sosai tsakanina da shi. Komai na junanmu muna faɗa wa juna a yayin neman shawara. A lokacin ina da aurena na farko tare da matata Aisha, sai ya zama gida ɗaya muke zaune da su. Aisha da Jamila sun zauna lafiya ba mai jin kansu saboda akwai shaƙuwa tsakaninsu, har ta kai ta kawo girki ma tukunya ɗaya muke yin sa. Na riga mahaifinki aure da shekara 5 sannan yi. Shi yasa ne aka fi takura min da maganar rashin haihuwa da mabiyi bani da matata. A wannan lokacin ne Hajiya Babba ta sa daren sai na auri 'yar ƙanwarta Fa'iza, ba dan raina ya so ba ne wannan auren, ita ma ta tare a gidan da muke zaune. Inda ni mata na biyu, Kabir na da mata ɗaya Jamila. Fa'iza ya ce ga Kabir ita ma, shi yasa ta fi Aisha sakewa da nuna isa a gidan, wanda a ƙarshe dai suka haɗe kai ita da mamanki suka ware Aisha. San bata ji daɗin zama da su ba saboda sun ware ta, haka yasa ta fara roƙon in canza mata gida. Na karɓi kokenta kan zan sauya mata. Har shirin yin haka yasa Fa'iza ta je ta faɗa Hajiya wai ina fifita bare a kanta. Hajiya ta zo har gida ta samu Aisha ta ci mata mutunci da cewa idan ba za ta zauna inda aka bata ba ta bar auren. Dole Aisha ta ci gaba da haƙuri saboda tana sona. Kwatsam sai ga ɓullowar ciki jikin mahaifiyarki, inda duka mun yi murna da samuwar cikin. Aka yi ta taya su murna. Watanni 2 tsakani Fa'iza ta ce ita ma tana da ciki. Tunda Hajiya ta ji labarin cikin ta tattara komai nata ta ba Fa'iza. Tana ji da ita kamar kwai, da yayin da musgunawa ta ƙaru tsakanin Hajiya da Aisha. Gorin haihuwa ko kullum sai ta sha shi. A haka cikin mahaifiyar ke isa haihuwa. Ta haifo ki ranar suna aka saka miki Ammani. Washe garin suna Fa'iza ta takali Aisha da dambe. Aiko suka dambace, inda Aisha ta naɗa wa Fa'iza dukan tsiya. Wanda ina gun aiki Hajiya take kira na in zo, in ba haka ba sai raina ya ɓaci. Ko da naje umarnin sakin Aisha ta bani tare da sharaɗin in ban sake ta ba za ta tsine min. Ba dan na so ba na saki Aisha ta koma gidansa, muna kukan rabuwa da juna. Da yake Allah ba a zalumin bawansa ba ne, wata rana Fa'iza na bacci Hajiya ta zo gidan ta iske ta a ɗaki ta yi rashe-rashe tana bacci cikin tsimman da take gashi can a gefe kwance. Ranar an yi dirama sosai, inda a ƙarshe da ita ma Fa'iza sai da Hajiya ta sa na sake ta na koma bani da aure. Shekara guda Dr. Musa ya kwashe ba tare da tunanin ƙara wani aure ba, saboda a lokacin ya fara karatun shi da kiwon lafiya. Kwatsam sai Allah ya haɗa shi da Maimuna, yarinyar mai gari. Sun yi aure a ɗan ƙaramin lokaci inda kowa ya ba da kyawun ɗabi'un Maimuna. Sai dai watanni 2 da auren hankalin Maimuna ya fara karkata kan haihuwa. Ita dai ta haihu kawai burinta. Daktar ɗaukan da suka je asibiti a karon farko don su san me matsalar su, inda a nan ne aka ba su tabbacin daktar ne bai haihuwa. Hankalin Maimuna ya tashi sosai, shi yasa daga asibiti ta gudu gidansa akan ita ba za ta zauna da juya ba. Haka aka tilasta masa sakinta ita ma. A shekara guda sai da ya yi aure biyar duka ba daɗi. A lokacin iyayen Ammani suka bar Daura suka koma Zaria saboda kasuwancinsa sun fi ƙarfi a can. Gida yanzu sai shi kaɗai, haka ne yasa ya fara tunanin sake wani auren.
Tunda namiji ne mai lafiya, dole sai ya buƙaci aure. Aurensa da Halima, matarsa ta shida, kusan ya fi kowanne daɗi da zaman lafiya shi da ita, saboda sun fahimci juna. Sam Halima ba ta son haihuwa, shi sa ta aure shi tunda ta samu labarin shi bai haihuwa. Sai dai a sha soyayya ba mai takura su, wanda dama ita takura ce ba ta so. A lokacin da Amani ta isa yaye ne Hajiya ta buƙaci a kawo mata ita, wanda bayan sun zo sun kawo ta, a hanyarsu ta komawa Zaria suka yi hatsari suka mutu. Wannan mutuwar ta jijjiga kafatanin 'yan uwa da abokan arziki, wanda Hajiya har asibiti sai da aka kwantar da ita saboda halin da ta shiga. Doctor ko da yaushe yana riƙe da Amani yana renonta saboda tausayin da take bashi. Uwa uba mahaifiyarta, har ta mutu tana mutunta shi. Shi yasa ko da yaushe yake yana liƙe da Amani.